بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin haɗuwa a wannan zama na biyu a wannan makaranta African Academy, wanda take ƙarƙashin African TV 3, domin tattaunawa akan wannan fage na aƙidar Musulunci. Idan ba ku manta ba, a zamanmu na farko muna magana akan fifiko da baiwawaki da aƙidar Musulunci take da su akan aƙidar da ba ta Musulunci ba. Mun yi tsokaci akan yadda aƙida take a fili, a bayyane, babu wani tarnaƙi da zai sa ka kasa gane me ake nufi ka gane, kamar yadda ake samu a wasu addinai. Za ka gani a wasu addinan gashi ana bautar wani Allah, amma kuma sai a ce maka ba bauta ake yi ba, a yi ta maka lissafe-lissafe inda ba za ka gane bambancin girmama wani Allah da ake da Allah ba. Ko ka ga ana faɗan wasu abubuwa ana jingina wani a matsayin Allah, amma kuma a ce maka ba Allah ba ne. Kamar a ce maka Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi Mai Tsarki, amma kuma Allah sai a ce maka guda ɗaya ne. Abubuwa ne guda uku duk an jingina musu Allah kuma, amma sannan sai a ce maka Allah ɗaya. To waɗannan duka ba za ka same su a aƙidar Musulunci ba. Ita aƙida ce wadda take a bayyane, babu wasu tarnaƙi wanda za su hana a gane, sannan kuma babu wasu da suke da dama su yi canje-canje a cikin ita wannan aƙida. Abu na biyu, ita aƙidar Musulunci aƙida ce da ta dace da halittar ɗan adam. Ba ka jin ta sai ka ga cewa ta fita maka a tsari na hankali, ba ka jin wannan. Saɓanin aƙidu na wasu waɗanda ba musulmi ba, za ka ga cewa abu ne an faɗa sai ga cewa sam sam ya saɓa wa asalin abin da wato tunani yake a kansa. Ka ga cewa kwata-kwata hankali ba zai karɓe shi ba, amma haka kawai za ka yadda ka yi ta tafiya a kansa. Ita aƙidar Musulunci tana dacewa da halittar da Allah Maɗaukaki ya yi, domin aƙidar ta addinin Allah ne, bayin kuma halittar Allah Subhanahu wa ta'ala ne. Abu na uku, aƙidar Musulunci ta bambanta, ta fifita akan sauran aƙidu. Ita aƙida ce tabbatacciya, ba ta canzuwa, ba a ƙara ta a ciyar da ita gaba, ko a ce akwai wasu da suke da dama su yi ƙare-ƙare a cikinta ko su yi rage-rage. Ba a buƙatan yau a ce ka yi imani da kaza, gobe kuma a ce ba da shi za ka yi imani ba. A'a, ita aƙida ce tabbatacciya, babu ƙari babu rage. Abin da dukkan annabawa suka yi kira zuwa gare shi shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare shi na aƙida. Babu ƙari a ciki kuma babu rage. Don haka ta bambanta da sauran aƙidu waɗanda su kullum akwai wasu mutane da aka ba su dama za su iya canje-canje. Kowa ya samu igiya zai iya yin shanya, duk wanda ya zo sai ya canje-canje a cikin aƙidun. Daga wannan ko ka ga cewa wasu malaman addinin za su iya haɗuwa su yi canje-canje, da an ce kaza kaza ne, yanzu kuma ba kaza ba ne, ya koma kaza. To duk wannan ba za ka same shi a cikin aƙidar Musulunci ba. Abu na huɗu, ita aƙidar Musulunci ba haka kawai ake faɗanta a shiru ba. A'a, kowace aƙida tana da hujjarta da ake faɗa a kanta, wanda kuma in ka ji hujjar za ka gamsu. Qul falillahi al-hujjatul baligha. Allah Maɗaukaki ya faɗa cikin Suratul An'am aya ta 149, lalle hujja gamsasshiya tana gun Allah Subhanahu wa ta'ala. Da haka kowace irin matsala ta aƙida za a kawo mata wato dalilinta da yake tabbatar da ita, ko dai daga Alkur'ani ko daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu na biyar, ita aƙidar Musulunci Aƙida ce madaidaiciya, babu wuce iyaka, sannan kuma babu gazawa cikinta. Ita aƙidar musulunci matsakaiciyar aƙida ce, babu wuce iyaka, babu gaza kaiwa inda ya kamata a kai. Saɓanin aƙidun wasu wani addini wanda ba na musulunci ba, za a iya ɗaukan haƙoƙin Allah Maɗaukaki a ba wani Allah. Za a iya cin zarafin waɗanda suke da matsayi a gun Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda za ka gani a wasu addinai, a ɗauki matsayin Allah a ba wasu cikin annabawan Allah ko wasu cikin salihan bayi, ko kuma ka ga cewa wasu manya-manyan bayin Allah har ma annabawa ka ga a cikin wata aƙidar da ba ta musulunci ba ana cin zarafinsu, ana tozarta su. Wannan duk ba za ka same shi a cikin aƙidar musulunci ba. In har ka ga wani musulmi yana da wannan, to shigege ce ita aƙidar, wannan shigo da ita aka yi, amma ba aƙidar musulunci ba ce. Yana da kyau mu fahimci aƙidan nan ta musulunci, ina ne maɓuɓɓugarta, menene masdar nata, a ina ake samun aƙida ta musulunci. Kamar yadda ya gabata, aƙidan nan tana da muhimmanci. To duk abin da yake da muhimmanci ya kamata ka san ta ina kake samun sa, dan kada wani ya zo maka da shi ta inda ba nan ake samu ba, kuma ka ɗauka na musulunci ne. A kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, muka ce dama ita aƙidar musulunci ta dace da halittar da Allah Maɗaukaki wa ɗan adam. Shi yasa abu ne wanda yake mai sauƙi a fahimtar da kai cewa Allah Maɗaukaki shi ya halicce ka, shi ne mamallakinka, kuma shi ke juya lamarinka. Don haka shi kaɗai cancanta kai masa bauta. Wannan cikin abu ƙanƙani, ƙanƙanin lokaci za a fahimtar da kai. Haka Allah Maɗaukaki halicci ɗan adam da jin cewa akwai Allah. Domin ko wanda ya yi inkarin samuwar Allah subhanahu wa ta'ala ne, wasu ayyukansa za ka ga cewa suna jibinta masa yadda da cewa akwai wani ƙarfi, akwai wata ƙuwa kharijiya, wani ƙarfi sama da shi wanda yake tilasta shi abu ko ba haka yake ba. Tunda ya yadda yadda yake a dogo bai isa ya mai da kansa gajere ba, yadda yake gajere bai isa ya mai da kansa dogo ba, yanda Allah Maɗaukaki ya yi shi talaka ba zai iya mai da kansa mai kuɗi ba duk yadda ya yi. To haka ɗan adam Allah Maɗaukaki a tsarin halittar da ya yi masa baya rabuwa da tunanin cewa akwai wani ƙarfi sama da shi. Ko waɗanda suka yi inkarin samuwar Allah subhanahu wa ta'ala sai dai su ƙarƙare su ce maka neca ce, amma dai sun yadda akwai wata ƙuwa, alƙuwatul kharijiyya, akwai wani ƙarfi na daban wanda yake zuwa ya tilasta mutum ya fi ƙarfinsa. To wannan shine abin da Allah Maɗaukaki halicci ɗan adam a kansa, kamar yadda ya zo a cikin suratul Rum aya ta 30. Allah subhanahu wa ta'ala ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillahi dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Abinda Allah Maɗaukaki halicci mutane a kansa kenan, yarda da Allah shine ubangijinsu, da cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba ka samun canji a cikin abin da Allah Maɗaukaki halitta. Addinin musulunci da yarda da kaɗaitakar Allah Maɗaukaki wajen halitta da mallaka da gudanarwa da cancantan bauta, wannan shine asalin abin da Allah Maɗaukaki halicci ‘yan adam a kansa. Shi yasa ba sa wahalan fahimta, ba sa wahalan ganewa in dai an musu bayani. Ya zo cikin hadithin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkan wanda za a haifa ana haifansa ne akan alfitra. Alfitra shine al-Islam, musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce sai dai iyayen mutum su mai da shi ba Yahude, ko su mai da shi ba Nasare, ko mu mai da shi ba Maguje. Kamar dai yadda wato dabba take haifan dabba yar uwarta, haka zaka ganta wato ta haife ta lafiyayya, babu wani gibi a jikinta. To haka Allah Maɗaukaki ke yin mutane akan asalin abin da yake so su yi, shine kaɗaita shi da bauta. In ka ga mutum ya kauce, to kautar da shi aka yi. Shi yasa in aka haife shi aka ɗora shi akan wannan abun da wuri zai karɓa, ba zai musanta ba, saboda dama abin da aka halicce shi akai kenan. A Da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana ƙarar a cikin wannan hadisi cewa dukkan wani ɗan da za a haifa, to ana haife shi ne akan wannan addini, wato fahimta da take cin aƙidar musulunci na yarda da Allah Maɗaukaki a matsayin mahalicci, mamallaki, mai gudanar da lamari. Shi yasa hatta kafiran da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi zamani da su, da yake ta kiransu akan su bautawa Allah Maɗaukaki shi kaɗai, da suke jayayya, amma ba su yi jayayya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wajen cewa Allah shine mahaliccin su kuma shine mamallakin su ba, ko shi ke juya lamarin su ba. Ba su yi musu akan wannan ba. Sun yadda Allah shi ya halicce su, shi ke saukar musu da ruwa, shi ke ba su abinci. Duk in ka tambaye su wa ke musu wannan, za su ce Allah subhanahu wa ta'ala ne. Hadithi ya zo daga Iyad ibn Himar daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin huɗubarsa yana cewa Allah Maɗaukaki ya ce, na halicci bayina miƙaƙƙu dukansu akan fahimta, sai dai shaiɗanu ne suke zuwa su karkatar da su daga addini, su haramta musu abin da na halatta musu, su umarce su da yi wa Allah Maɗaukaki abokin tarayya abin da ba su da hujja a kansa, Allah bai saukar da hujja a kai ba. Wannan hadithin shi ma yana ƙara nuna mana lalle duk wanda ake haifa ana haifansu ne akan fahimta ta aƙidar musulunci na yadda da Allah subhanahu wa ta'ala da kaɗaita shi cikin ayyukansa. In kaga an samu matsala, to lalle karkatar da mutum aka yi. To ita wannan aƙidar ne ta musulunci ya zama wajibi akan dukkan mutum ya san cewa ina ake ɗaukan aƙida, ina ne maɓuɓɓugarta, dan kar a kawo maka wani tarkace wanda ba shi da asali a musulunci ɗin a danganta maka shi zuwa ga musulunci. Wajibi ne ka fahimci ta ina, dan in wani ya ce maka aƙidar musulunci ne kaza, za ka fahimci ta ina ya samo, shin hanyar da ya samo ɗin nan hanyar da musulunci ya da ɗauki aƙida ne ko ba wani hanyar ba ne. Domin akwai masu zuwa da hanyoyi waɗanda musulunci bai yarda da su a matsayin hanyar da ake ɗaukan aƙida a addinin musulunci ba, amma sai su gindaya su ko su sanya su cikin hanyoyin da ake samun wato aƙidar musulunci. Abu na farko, duk abin da yake aƙida ce ta musulunci, in ka tashi neman sa, neme shi cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, littafin da Allah maɗaukake saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, littafin nan gagarau wanda ya gagaru duniya. Allah maɗaukake saukar da shi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ta hanyar Jibril. Allah maɗaukake ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Ar-ruhul amin shine mala'ika Jibril, amintaccen Allah, ya saukar da shi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama dan Annabi ya gargaɗi da shi, kuma an saukar da shi ne da yaren Larabci wanda yake bayyananne. Wannan aya tana nuna mana cewa Alkur'ani hujja ne wanda ake ɗaukan masdari na farko kenan, maɓuɓɓuga ta farko ta aƙidar musulunci. Maɓuɓɓuga kenan wanda Allah maɗaukake ce mu bi, kada mu kauce mata. Allah maɗaukake yana faɗa a cikin Suratul Araf aya ta 3, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, kada ku bi koma bayan wannan, ku bi wasu wato majibuntan lamura ba Allah ba. Allah Maɗaukaki ce amma kaɗan ne daga cikin mutane suke gargaɗuwa da wannan gargaɗi da Allah Maɗaukaki ke musu. Kasancewa mafi yawan al'umma kullum suna kaucewa dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum waɗanda ba su yi imani ba su suke yi suka fi yawa akan waɗanda suka yi imani. Shi yasa Allah ya ce qalilan ma tadhakkaru. Wannan aya tana nuna mana Allah Maɗaukaki ya ce mu ba Alƙur'ani sau da ƙafa. Mafi girman abin da za ka ɗauka cikin Alƙur'ani babu abin da ya kai aƙidar musulunci. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa Alƙur'ani dukkan abin da ke cikinsa gaskiya ne. Ya ce zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shiqaqin ba'id. Ya ce Allah Maɗaukaki ya ce a wannan lamari kuwa saboda Allah Maɗaukaki ya saukar da wannan littafi da gaskiya, waɗanda suke saɓani a kansa suna cikin rarraba wanda yake manisanci. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce babu wata magana ta gaskiya kamar maganar Allah subhanahu wa ta'ala, wa man asdaqu minallahi haditha wa man asdaqu minallahi qilan, kamar yadda aya ta farko ta zo cikin Suratul Nisa'i aya ta 87, aya ta biyu kuma ta zo cikin Suratul Nisa'i ita ma aya ta 122.
Alƙur'anin nan kenan gaskiya ne, duk abin da ke cikinsa gaskiya ne. Da haka babu inda ake ɗaukan aƙida kamar a cikin Alƙur'ani, littafin da Allah maɗaukaki ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda mafi girma aikin da Allah ya bashi shine karantar da mutane aƙidar musulunci, yadda da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da sifofinsa, ma'ana yadda da kaɗaitakar Allah Maɗaukaki a wajen halittan bayi da mallakansu da kuma gudanar da su, da kuma kaɗaitakarsa wajen cancantan bauta, da kuma kaɗaitakarsa cikin sunayensa da sifofinsa. Allah Maɗaukaki ya ba da kariya wa wannan littafi Alƙur'ani, ba za a samu wani da zai iya zuwa ya jirkita shi ba, saɓanin littattafan da suka gabaci littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji ta'ala ya ɗora wa waɗanda aka aiko musu littafin su kiyaye kayansu, amma shi Alƙur'ani Allah Maɗaukaki da kansa ya ɗauki nauyin kiyaye kayansa, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan littafi Alƙur'ani kuma mu za mu kiyaye shi. Suratul Hijri aya ta 9. Kuma haka nan a wani wurin Allah Maɗaukaki ya ce wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Littafi ne da ƙarya bata isa ta zo gaba gare shi ko ta bayansa ba. Allah Maɗaukaki ya kiyaye shi. Tunda littafin nan kiyayayye ne, ashe shi ne a maɓuɓɓuga ta farko wanda mutum zai ɗauki aƙidarsa. Alƙur'ani littafi ne da Allah Maɗaukaki ya saukar da shi kuma ya ce a bi shi, kada abu duk abin da yake kishiyantarsa. In mun ce abin da yake kishiyantarsa shine abin da yake warware shi. Duk abin da yake warware shi to Allah Maɗaukaki ya tsawatar kada mu kuskura mu ɗauke shi a matsayin hanyar da za mu ɗauki aƙidar mu ta addinin mu na musulunci. Allah Maɗaukaki yana cewa afa ghayrallahi abtaghi hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala walladhina atinahum alkitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq fala takunanna minal mumtarin. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin wannan aya, Suratul An'am aya ta 114, shin wani Allah Maɗaukaki kuke ɗauka a matsayin mai muku hukunci? Alhali shine ya saukar muku da wannan littafi yayi bayaninsa filla filla. Kaga Alƙur'ani Allah Maɗaukaki ya ce kada a bi wani hukuncin da ba nasa ba, abin da yake kishiyantarsa kada a yi riko da shi. Alƙur'ani littafi ne da Allah ya saukar da shi, bayaninsa filla filla, babu wani tarnaƙi a cikinsa da zai wahalar ganewa. A duk wannan yana nuna mana Alƙur'ani shine maɓuɓɓuga ta farko inda mutum yake in yi mutum yana neman aƙidar musulunci to inda zai samu kenan. Hakanan Allah Maɗaukaki yana nuna mana ko da saɓani muka samu, muka yi jayayya tsakaninmu, muka yi saɓani, in za mu nemi mafita to mu koma zuwa ga Alƙur'ani, a can ne za mu samu mafita. Inda a ci kenan wasu za su yi saɓani akan wata aƙida, wannan su ce aƙidar musulunci ne, waɗannan su ce ba aƙidar musulunci ba ne. To alƙali akan wannan abun, alƙali na farko shine komawa zuwa ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Haka ya ce wa makhtalafun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Aya ta farko, Suratul Nisa'i aya ta 59. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa idan har kun yi kokonto akan wani abu, kun yi saɓani akan wani abu, kun yi jayayya akan wani abu, to ku mayar da shi zuwa ga Allah. Mayar da shi zuwa ga Allah shine mayar da shi zuwa ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ku mayar da shi zuwa ga manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake raye sai a koma wajen sa a masa bayani. Bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wasalam, komawa zuwa ga manzon Allah shine komawa zuwa ga sunnarsa. Allah ya ce in kun yi imani da Allah da ranan ƙarshe to abin da ya kamata ku yi kenan. Haka nan kuma a cikin suratul Shura aya ta 10 ya ce duk abin da kuka yi saɓani cikinsa to hukuncinsa yana komawa zuwa ga Allah ne, ma'ana yana komawa zuwa ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani littafi ne na gaskiya, littafi ne mai yankakken hukunci, littafi ne da Allah ya saukar mana da shi, ya yi bayani kuma filla-filla a cikinsa. Duk abin da aka faɗa a cikinsa gaske ne, babu wargi a cikinsa, babu barna a cikinsa, babu wasa. Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Magana ce filla-filla, dalla-dalla. Abinda baka gane ba, ka je wajen waɗanda suka fi ka ilimi su bayyana maka shi. Alkur'ani babu wasa a cikinsa. Wannan duka yana nuna mana maɓuɓɓuga ta farko ta inda musulmi zai ɗauki aƙidarsa Shine littafin Allah Alƙur'ani. Maɓuɓɓuga ta biyu ta maɓuɓɓugar wato aƙidar musulunci, inda ake samun aƙida ta musulunci ake yarda a ƙudurta, shine sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko shakka babu mun sani Alƙur'ani littafi ne da Allah maɗaukaki ya saukar da shi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma Allah maɗaukaki ya ɗora masa nauyin bayanin Alƙur'anin wa mutane. Tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi aka saukar wa Alƙur'anin nan, to ko shakka babu wani wanda zai fahimci Alƙur'ani kamar shi. Don haka ya zama maɓuɓɓuga ta biyu, hanya ta biyu ta wajabcin, wato wanda ta wajaba akan musulmi ya bi dan neman ingantacciyar aƙida, shine sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah maɗaukaki ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar maka da wannan abbato, wato Alƙur'ani, dan kai bayani wa mutane, kai musu bayanin abin da aka saukar musu. Kaga kenan manzon Allah an ɗora masa nauyin yayi bayanin abin da aka saukar. Wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. Ba mu saukar maka da wannan littafi ba sai dan wato ka bayyana abin da mutane suka yi saɓani cikin sa, kai musu bayani. Ashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an ɗora masa nauyin yayi bayanin littafin nan. Dan haka babu wurin da ya kamata ya zama buga ta biyu wanda za a samu aƙidar musulunci, wanda muka ce Alkur'ani ita ce maɓuɓɓuga ta farko, to dole maɓuɓɓuga ta biyu kuma ita ce sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abin da ake cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine abin da ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wasalam, aka nakalto da ta hanyar isnadi wanda yake ingantacce, wato salsala, wane ya ji ga wane, wane daga wane, kuma ingantacciyar hanya daga da ingantattun mutane wanda aka ɗauko daga Annabi alaihi salatu wasalam, ko da abin da manzon Allah ya faɗa, ko kuma abin da manzon Allah ya aikata, ko kuma abin da aka yi a gaban Annabi alaihi salatu wasalam bai hana ba. Domin shi ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam baya faɗan abu sai abin da yake gaskiya, sannan baya aikata abu sai abin da yake daidai, sannan ba a yin abin da yake ba daidai ba a gabansa manzon Allah ya shiru. Duk abin da aka yi a gaban manzon Allah bai hana ba, to wannan yana nuna cewa wannan abin daidai ne. Nassosi na Alkur'ani sun nuna cewa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama da aikin manzon Allah alaihi salatu wassalam dukka hujja ce a cikin wannan addini namu. Don haka wajibi ne zama na cewa ita ce maɓuɓɓuga ta biyu ta inda mutum zai ɗauki addininsa, sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce duk abin da manzon Allah ya zo da shi mu karɓa, mu runguma, mu riƙe shi gam gam. Wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi ku riƙe shi. A nan Allah Maɗaukaki ya yi amfani da lafazin ma, wanda a wajen malaman Larabci ma ɗin nan wato tana nuna cewa kowane irin abu ne in dai manzon Allah ne ya zo da shi to mu riƙe shi, ba a cire wani abu daga ciki ba. Dukkan abin da Annabi ya zo da shi to ku riƙe shi. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu, kuma sai ce wa ma nahakum, abinda duk Annabi ya hana ku to ku bari. Wannan ayar kaɗai ta ishe mu ta nuna mana dukkan abin da manzon Allah ya zo da shi abin karɓa ne, dukkan abin da Annabi ya hana kuma abin jifa ne da shi, abin yasarwa. Allah ya wajabta mana biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah in har kun kasance masu imani. Mai imani kullum yana biyayya wa Allah, yana biyayya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Mai neman shiriya ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar inda Allah maɗaukaki cewa in tudai'uhu tahtadu. Idan har kun bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama to za ku samu shiriya. Duk wannan suna nuna mana wajabcin riko da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo mana da shi. Shine abin da ake cewa sunna. Abin da Annabi ya faɗa mu yarda mu yi aiki da shi, abin da ya aikata mu yarda mu yi aiki da shi, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taƙariri, ma'ana an yi a gabansa ko manzon Allah bai hana ba. Babu yadda za a yi aikin da yake ba daidai ba, na saɓawa Allah Maɗaukaki ne, ko kuwa ƙudurta mummunar aƙida ne aka yi manzon Allah ya ji an faɗa, babu yadda za a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiru Don haka dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiru a kansa, wannan yana nuna cewa abin da Allah Maɗaukaki ya yarda da shi ne. Ya gabata a baya mun faɗi cewa Allah Maɗaukaki ya wajabta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayanin wannan littafi. Wannan bayanin ya haɗa da abin da manzon Allah ya faɗa a bakinsa. Wani lokacin a baki yake bayani, wani lokacin manzon Allah yakan yi bayanin ne a aikace, wani lokacin manzon Allah yakan yi bayanin ta hanyar yin shiru akan abu idan an yi a gabansa. Duk waɗannan hanyoyi ne da suke nuna bayanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan aƙidar musulunci ta gaskiya, ya raya mu cikin masu bin Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.